Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Amina Auwal. A gobe ne jam'iyyar All Progressives Congress za ta ƙaddamar da kwamitin ɗaukakan ƙara domin magance duk wani rashin jituwa da ya taso a babban taronta na ƙasa. Hakan dai na iya zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Dattawa za ta bayyana kujerar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Nasarawa ta Yamma, Sanata Abdullahi Adamu, bayan ya zama sabon shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa. Ana sa ran hukumar zaɓe mai zaman kanta za ta gudanar da zaɓe cikin gurbi na maye gurbinsa. Jam'iyyar APC ta yi amfani da tsarin bai ɗaya wajen zaɓen shugabannin jam'iyya 77 a ranar Lahadi da ta gabata, inda 21 daga cikinsu za su kasance mambobin kwamitin ayyuka na ƙasa. Rahotannin sun ce akasarin muhimmin mukamai da suka hada da shugabannin ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, sakatare na ƙasa da shugaban matasa na ƙasa, an cike su ne ta hanyar fahimtar juna. Gwamnonin jihar APC sun haɗa jerin sunayen 'yan takara na kowane mukami, inda daga bisani suka umarci duk waɗanda ba a cikin sunayensu ba da su ajiye mukaminsu kamar yadda shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Jam'iyyar ta yi alkawarin maido da kuɗaɗen da 'yan takarar suka sauka daga mulki su kashe wajen sayan fom. Duk da hakan, wasu 'yan takarar sun ƙi yin zaɓen. Wata kotun majalisar da ke zaman kanta a ranar Juma'a da ta bayar da umarni a tsare wani mutum mai suna Umar Yakubu, ɗan shekara 65, a gidan yari bisa zarginsa da lalata da ƙananan yara biyar. Kamfanin dillancin labaran Najeriya ya bayar da rahoton cewa Yakubu ɗan shekara 65 a gidan yari bisa zarginsa da lalata da ƙananan yara biyar. Kamfanin dillancin labaran Najeriya ya bayar da rahoton cewa Yakubu, wanda ke zaune a Rijiyar Lemo Kwatas, Kano, an gurfanar da shi ne a gaban kuliya bisa zarginsa da yin lalata da su, sai dai wanda ake tuhuma ya musanta aikata laifin. A cewar mai gabatar da ƙaran Mrs. Maryam Jibril, sai kuma Yakubu wanda ake zarginsa da aikata laifin a watan Fabrairu da Maris a Rijiyar Lemo Kwatas, Kano, ta yi zargin cewa Yakubu a lokuta daban-daban ya yaudari wasu ƙananan yara biyar masu shekaru 12 da 13 cikin wani gini da ba a kammala ba a unguwar Rijiyar Lemo tare da yin lalata da su. Mai gabatar da ƙaran ya ce laifin ya ci karo da sashe na 283 na kundin laifuffukan. Alƙalin kotun wato Auwal Yusuf Suleiman. Fagen kasuwanci, 'yan Najeriya sun kashe jimlar dalar Amurka biliyan 39.66 kan harkokin ilimi da kiwon lafiya a ƙasashen waje tsakanin shekaru 2010 zuwa shekara ta 2020, kamar yadda Babban Bankin Najeriya ya bayyana. Dangane da Balance of Payment na CBN, iyayen Najeriya da masu kula da su sun biya kusan dala biliyan 28.65 don yin karatu a sassansu don yin karatu a ƙasashen waje a lokacin da ake bitar. Rahoton na BOP ya kuma bayyana cewa 'yan Najeriya sun biya dala biliyan 11.1 don ayyukan da suka shafi kiwon lafiya a ƙasashen ƙetare. Adadin da ake kashewa kan waɗanda ayyukan na ƙasashen waje kusan ya yi daidai da darajar asusun ajiyar ƙasa na waje wanda ya kai dala biliyan 39.51 a ranar 23 ga watan Maris, kuma wanda ake nuna tsadarsa. A cewar rahoton, tsadar waɗannan ayyukan ya yi matuƙar ƙara wa 'yan ƙasar buƙatar canjin kuɗaɗen waje, lamarin da ya kawo cikas ga darajar naira da dala. Rahoton da ke neman bayar da amsoshin tambayoyi kan ci gaba da tashin gwauron zabi da kuma faɗuwar darajar kuɗin.
Najeriya ta bayyana cewa farashin canjin Naira shine farashin da ya fi ƙarfin ƙasashen waje a ƙasar dalar Amurka. Gwamnatin jihar Kwara tare da haɗin gwiwar Gidauniyar Kiyaye ta Najeriya ta ce ta shirya dasa itatuwa miliyan 2.5 nan da shekaru 2047 domin yaƙi da sare itatuwa a jihar. Da yake jawabi a wani taron bita na tunawa da Ranar Gandun Daji ta Duniya ta shekara ta 2022 a Ilorin a ranar Alhamis, shugaban canjin yanayi na NCF, wato Solomon Adefolu, ya ce kimanin al'ummomi 100 ne za su shiga cikin shirin. Shugaban NCF, wanda ya koka da yadda ake samun gurɓataccen gandun daji a ƙasar nan, ya ce gidauniyar tare da haɗin gwiwar gwamnati ta fara dashe itatuwan sama da 15,000 a wasu al'ummomi uku, Latayi, Agoro da Koru, a ƙaramar hukumar Pategi ta jihar. Ya ce wannan ƙoƙari na daga cikin shirin ƙasa da ya ƙunshi jihohi 17 da suka haɗa da jihar Kwara, wanda ake shirya domin dasa sababbin itatuwa da kuma waɗanda suke da su. Adefolu ya kuma ce duk da hakan, sare dajijjikan wani lamari ne da ya zama ruwan dare da ya gama duniya, inda ya bayyana Najeriya a matsayin hedikwatar sare dajijjika a Najeriya sakamakon yadda take ƙara lalatan dajijjikan. Jam'iyyar hukumar ta NCF ya yi kira da a lura da yanayin zafi da ake samu a sassan jihar, inda ya ce an samu ci gaba ne saboda sare dajijjikan, yana mai cewa hakika hakan zai bayyana lafiyan jama'a. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Shugaban Amurka, wato Joe Biden, zai je wani gari da ke kusa da iyakar Poland da Ukraine a yau, yana ƙoƙarin nuna alamar ƙudurin ƙasashen yammacin Turai game da mamayar da Rasha da ke ƙara rikidewa zuwa wani ƙazamin faɗa. Rundunar sojan sama ta Air Force One za ta kai hari ga garin Rzeszów da ke gabashin ƙasar Poland, inda za ta kai shugaban na Amurka tazarar ƙasa da kilomita 80 daga ƙasar da yaƙi ya daidaita da har yanzu ke fafutukan daƙile wani mummunan hari da Rasha ta kai. An dai shirya wannan tafiyar ne domin nuna aniyar Washington na kare ƙawayenta na NATO, yayin da ake fargaban cewa yaƙin da ake kwashe wata guda ana yi a Ukraine zai iya kwararowa yamma, lamarin da shugaban Amurka ya kira yaƙin duniya na uku. A ranar 16 ga watan Maris ne Paparoma Francis ya gudanar da wani taron bidiyo da shugaban Crystal Kirill, mai shekaru 75 da haihuwa, shugaban cocin Orthodox na Rasha, kuma wanda ya daɗe yana goyon bayan shugaban Vladimir Putin. Shugaban cocin Katolika ya gargaɗi babban na Rasha game da fakewa da addini don ya ba da hujjar cin zarafi da cin muƙami. Don haka, a cewarsa, yaƙin bai gama da manufofin siyasa ko tasiri ba, amma game da ruhaniya ko, kamar yadda ya ce, manufar metaphysical, don haka ya ba da ra'ayi na hukuma na Rashan tushe da tushen tauhidi. Fagen wasanni. Tawagar Super Eagles ta Najeriya sun mai da hankali sosai a gasar cin kofin duniya ta Qatar a shekara ta 2020 da za a yi a ranar Talata da Black Stars na Ghana, inda 'yan wasan suka ƙudiri aniyar nuna bajinta da za ta sa Najeriya ta zama ta bakwai a babbar jam'iyyar ƙwallon ƙafa tun lokacin da ta fara buga wasa a shekara ta 1994. Kyaftin ɗin Super Eagles, wato Ahmad Musa, ne ya bayyana hakan a wata hirar da aka yi da shi. Tun a shekara ta 1994 ne 'yan Najeriya sun kasance kowane wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya ta FIFA, inda ta bar gasar ta shekara ta 2006 a Jamus. Sannan ta kai zagaye na 16 a Amurka a shekara ta 1994, Faransa a shekara ta 1998 da Brazil a shekara ta 2014. Lokaci na ƙarshe da ƙasashe biyu suka samu shiga gasar cin kofin duniya ta FIFA a shekara ta 2001, inda suka tashi a babu ci ko ɗaya. A Accra kuma Najeriya ta yi waje da maziyarta da suka ziyarce ta da cin 3 ba ko ɗaya A Fatakwal a watan Yuli a shekara ta 2011 don samun tikitin shiga gasar Korean. Kyaftin Ahmad Musa ya shaida wa duk 'yan wasan, ciki har da shi, suna son zuwa gasar cin kofin duniya. A gare shi yana da mahimmanci sosai domin zai iya zama gasar cin kofin duniya ta ƙarshe. Na jin daɗin wasannin ƙarshe biyu na ƙarshe da ya shiga Brazil a shekara ta 2014 da kuma Rasha a shekara ta 2018. Yawancin 'yan wasan da ke cikin tawagar a halin yanzu ba su halarci gasar cin kofin duniya ba kuma suna sha'awar kasancewa a can. Canada ta samu gurbin shiga gasar cin kofin duniya a karon farko cikin shekaru 36 a ranar Lahadi bayan da ta doke Jamaica da cin 4-0 a Toronto. Ƙwallaye da Cyle Larin da Tajon Buchanan da Junior Hoilett da Adrian Mariappa ne suka ci kansu bayan da Canada ta yi galaba a kan ƙungiyar Jamaica da ta riga da ta yi waje da ita a gasar share fagen shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta COSACAF a bana a Qatar. Nasarar ta haifar da bukukuwan daji a filin BMO na Toronto mai ɗaukar nauyin 30,000, inda jama'a masu sa ran suka taru don ƙwallo yadda Canada ta lashe gasar cin kofin duniya a karo na biyu kawai, wanda ya bayyana a ƙarshe a gasar Mexico a shekara ta 1986. Manajan Ingilishi na Canada wato John Herdman, wanda ya karɓi ragamar ƙungiyar a cikin shekara ta 2018 bayan nasarar da ya yi a ƙungiyar mata ta Canada, ya ce cancantar ta zama hujja cewa Canada ƙasa ce ta ƙwallon ƙafa. To jama'a, domin ƙarin bayani akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya bibiyan mu a dukkan yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Amina Awal nake cewa assalamu alaikum. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai